Arewa Royal Star TV, tauraruwar labarai.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran mako. Kamar yadda kuka sani, shirin labaran mako shirin ne da zai dinga zuwa muku duk sati a tashar Arewa Royal Star TV. Sunana Khadija Muhammad Umar, tare da abokanan aiki na.
Sunana Haris Muhammad Abubakar.
Da kuma
Hajara Nasir Adam.
To masu kallon mu, yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Haris, wakilin unguwanni, yau da me ka zo mana ne da Hajara wakiliyar tsokaci? Yau da wani labaran kuma aka zo mana?
To Malama Khadija, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, ni ne wakilin unguwanni. Kuma a yau labaran namu labari ne na hukumar Karota, wani babban kamu da ta yi.
To fa.
Hukumar Karota ta ce wani babban kamu inda ta kama giya, kuma motar giya, wanda mutane idan sun kalla za su ga aikin kamar aiki ne na hukumar Hisba. To amma dai dama aiki ne, kuma doka ta baka dama idan ka ga wani abu yana faruwa mara kyau, za ka iya shiga ciki kai ma don ka ba da taka gudunmawa.
Sosai.
To wannan giya da ta kama kimanin naira miliyan 25.
Kai.
Ɗauka ta yi babban kamu. Wanda dalilin haka sai suka samu lambar yabo kuma suke ƙara jan hankali. Suke kuma yawwa, kamar da shi shugaban nasu baki ɗaya, ko babba ɗan agundi, cewa duk wanda shugaban Karota kenan, ce duk wanda irin haka ta faru in ya kama ko kuma in ya zama dalilin kama masu irin wannan laifin, to yana da kyauta da za a bashi. Muna tunanin wannan kamar zaburar da mutane akai don su ga irin haka ba ta faruwa a tsakaninsu.
To yanzu Malam Haris kenan mu ma ko mu muka samu.
Yawwa, kin ga ke ma idan kika samu kika kai dama kina da wani kusa
Masu tsoka gaskiya to.
Kuma sai mu raba gaba ɗaya.
Eh to, amma nawa ya zai fi tsoka?
A to ai ma dai kin san wanda ya je ya kawo rahoto ai nasa ne zai fi yawa.
Gaskiya ne. To Haris, mun ji daga gare ka, wakilin unguwanni.
Na'am.
Yanzu za mu garzaya wajen Hajara, wakiliyar tsokaci. Yau kuma da wani tsokacin kika zo mana?
Ai wata kan idan na ce zan faɗi gaba ɗaya tsokacin da na zo da su, to sai mu kwana mu wuni ma ba mu gama ba.
Gaskiya. To yanzu za ki tsakuro mana kenan.
Eh to yanzu za a ɗan taƙaita.
To a ɗan taƙaito mana mu ji.
To wata kan tsokacin da nake tafi da shi na yau akan matasan samari ne.
To fa. Kyau hakan.
A mun tattauna ga wasu matasan samari inda nake tambayar su irin akan yawan akan sana'o'in hannu. Zaki ga yawancin samari, zaki ga matasa, zaki ga wani bai damu da ya tashi ya nemi sana'a ba. Sai dai ya kwanta a gida.
Ai ta bacci.
Ya abu ƙawa, abu ya abokanai, ya fita nan, a fita can, yawwa, eh shine aikin su.
Zama dandali.
To kin ga irin wannan, kin ga duk bai kamata ba. Har wani yake cewa ya kamata a ce matashin saurayi ya dogara da kansa ba tare da ya dogara da gidansa ba. Kin ga ga sana'o'i nan da yawa, ga ko shushaina mutum ya samu zai iya yi, ita ma sana'a ce.
Shushaina?
Ko ba haka ba? To Malam Haris, shushaina ma ai sana'a ne. Tunda ka san jari, yawwa.
Gaskiya ne, sana'a ce. Haka ne wallahi.
Daga naira 5 ma za ka iya kafa shi idan
Albarkarsa ake
Kin san matsalar ko?
Allah ya sa ma albarka.
Haka ne tabbas.
Su matasan yanzu ba wai daga nan ba, su girman kai yana hana su irin su ce
Za ka yi ta tafiya.
Yawwa, girman kai yana hana su neman sana'a ne
Yawwa, ƙwarai yana tasiri.
Sai kiga kamar yanzu shushaina nan da aka yi magana. Idan aka yi ba ma haka ba, in an ce shushaina ma yayi irin local. Ɗinkin takalmin irin yin takalmi.
Bai yi local ba, kin ga ita sana'a ba ko yaya ba a raina ta.
To ai yanzu samarin yanzu ɗinkin takalmi ne ba za su yi ba.
Dai wankin takalmi dai wankin takalmi a yanzu a zamanin
Saurayi.
To an gwara hama haɗa takalmi da sauran ga ɗinki.
Wani yayi, wani ba zai ba.
Yawwa, eh ɗin.
Abubuwan hannun nan sai da jaka ne ko kuma a ce haɗin jaka ma.
Ƙwarai.
Duka ana yi, amma to kin san samari sai su ce sai sun jira gwamnati ta ba su sana'a.
Gwamnati ta ba sana'a, kuma kin ga gaskiya yanzu jiran gwamnati ta baka sana'a abu ne mai
Abu ne mai wahala. Su nawa masu digiri din ma suna zaune.
Yawwa. Za ki ga sun tafi neman aikin su haɗawa ake.
Amma sun tafi neman abin sana'a yi. To dai Allah ya taimaka, Allah ya kyauta.
Amin ya Allah, ya kamata Allah ya ba mu shawara ko ba
Amma samari dai Yawwa, wani shawara ma za ka samarin yanzu matasa.
game da samarin 'yan
Sun har ga Allah, abin da ke cutar samari da yawa daga cikin mu shine wasu sun yi karatu suna daina sana'a. Ana kayi karatu, kayi diploma, NCE, wani ma digiri, sai ce shi fa aiki irin wannan ba zai iya yi ba, dole sai ya jira gwamnati ta ba shi aiki. To ni a gani na, in har kana da damar da zaka jajirce kai wannan karatu, to sana'a kowace iri ce zaka iya fara ta a wannan lokacin kuma ka kai gaci kai kan dukkan irin matakan da kake so ka kai a nan gaba.
Sosai.
Don ga dai a shawarce na da kyau, ko da a ce kayi karatu kuma kana sa ran samun aikin, ya zama kai ma kana yi wa kanka wani abu, ba sai ka je kana cewa iyaye su ma ba.
Za ka jira iyaye su maka.
Yawwa, wannan ganganci ne.
Kuma ma ko irin akan ma ko makaranta kake, idan kana da sana'ar hannunka, ba ma sai ka je ka jira wani iyaye sun baka kuɗi ba.
Ba sai ka je ka ce wani ba, kai da kanka za ka iya wasu za ka iya wa ƙannenka, za ka iya taimakawa wannan.
Kuɗin ne da kanka za ka kokarta. A misali ma ka je ka dawo, in ka riko dan abu ka kawo ka ce gashi, za su ji farin ciki, su ji daɗi a ɗansu ya yau wato In ka gani, Allah dai ya kyauta.
Tunda kana neman albarka ba.
Amin ya Allah.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin labaran mako. Mu haɗu a wani makon in Allah ya kai mu.